Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalinsu, kashi na 56, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A rikici Hajiya Manur ta yi kanta, Nusaiba lafiya kuwa, me haka, waye ta baki? Hannun da take yarfa cikin raɗaɗi da shishshikar kuka ta ce, "Momi, Banafsha ce. Akan ta yaya Mohan ya buge ni." Ta ce, "Duka akan me?" Bata iya magana ba, hannunta ta miƙo ta nuna Manur ɗin. Duk sun yi ja sun kumbura, ga baƙin jinin da ya taru. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take faɗa. Ta kiran Hajiya ya ɓaci ta ce, "Ina Mohan ɗin? Wani irin hauka ne?" Cikin kuka mai ban tausayi sai bata ce, "A fa mom, kar ki ce na gaya miki zai sake duka na." Saki Hajiya Manur ta yi ta fito ƙofar ɗakin sa a kulle. Sai ta nufi site ɗin Hajiya Mama, ba sallama ta banko ƙofa. Sajiya da ke zaune suna hira suka ɗago ta ce, "Ina Banafsha?" Shigowar ta kenan haka ne gaban ta ya faɗi. A ɗan tsorace ta ce, "Ga ni nan mom." "Zo nan," ta faɗa rai a ɓace ta ce ta yi waje. Ba ta lokaci ta biyo bayan ta suka fice. Kallon kallo Sajiya suka yo ta ce, "Kin ga bari na je, ina ga ba lafiya. ‘Yar marainiya Allah ba za su sako min ita a gaba ba." Nan ta fice ita ma ta bi su. Daga ɗakin Hajiya Mano Nusaiba zama ta yi tana shashsheka kallon hannun take. Tana maganganun zuci ta ce, "Allah ya isa mu ‘yar matsiyata kawai. Ci ranar asara, insha Allah momi za ta nuna miki matsayin ki yau ɗin nan." Cikin hakan ta ji an murɗe ƙofar carab suka haɗe ido da Mohan. A firgice ta miƙe tsaye cikin tsananin tsoro da durƙusar da kai. Wani mugun kallo ya ɓalla mata, hannunsa na cikin handle ɗin ƙofar ya ce, "Ke, me ya kawo ki nan?" Cikin dakewa ta haɗe rai yake kallon ta ta ce, "Babu komai." Da rawar murya da sauri ta iso za ta fita don ji take kamar yanzu ma ya shiga zuciyanta. Ya ji me ta ce ne. "Ina mom?" A ruɗe ta ce, "Momi ta tafi." Ƙaramin tsaki ya ce, "Je ki kira min Banafsha yanzun nan." Ta ce to, ta ƙarasa waje da sauri cikin fargaba duk ta birkice. Tana fita ya biyo bayan ta, Banafsha kuwa fargaba ne a ranta. Ga Hajiya na biyo su dab amma duk hankalinta baya nan. A falo suka ci karo da Nusaiba. Hajiya Manu cikin mamaki ta ce, "Ina za ki je kuma?" A rana mai zafi ta fara aika Banafshan kafin ta ce, "Yaya ne ya aike ni. Ke kuma ai sai ki je, shi ne yake kiran ki," tsabar bakin cikin da take ji. Wani bakin kuka ta fashe da shi ta koma jikin Hajiya Manu ta lafi. Lallashin ta Hajiya Manu ta shiga yi cikin damuwa ta ce, "Ina shi Mohan ɗin? Wai me ne haka ya faru? Me kuka yi mata?" Ta jiyo ta kalli Banafsha wanda tuni ta sunkuyar da kanta kirjinta na bugu. Sautin kukan Nusaiba ta ƙara santa lallai Hajiya Manu ta tunzura ta rama mata. Cike da mamaki Hajiya Mama ta ce, "Ikon Allah, me ya zafi haka Nusaiba, me ya faru? Kun yi haukar faɗa naku da kuka saba ko? Wai me yasa ba ku sanin kun girma ne?" Haɗe da ɗaura fuska Hajiya Manu ta ce, "A'a to ga ta nan dai ki tambaye ta. Ni na mata magana ta min shiru, me suka yi ma Nusaiba? Jibi duk yadda yarinya ta firgici, ki duba dai ki gani Hajiya, yanzu wannan adalci ne?" Ta ja tsaki ta faɗa, hannun Nusaiba ta ɗago ma Hajiya ita ma don ta duba ta gani. "Subhanallah, ke Banafsha, me ya haɗa ku haka? Menene wannan?" Ta ɗan tsawatar mata. Take idanunta ya ciko da ruwa, cikin rawan murya ta ce, "Nana, wallahi ban mata komai ba, ita da yayan Mohan ne." Hajiya ta ce, "Mohan ɗin shi ya buge ta hakan?" Hawayen tsoro suka sauko mata ta share su tare da gyaɗa kai. Yana tsaye yana kallon su Nusaiban ta yi firgit ta ce, "Maƙaryaciya, ai ke ce kika sa shi. Kuma wallahi za ta ƙarasa." Sai suka ji motsin tahowarsa. Haɗiye magana ta ta ce, "Ni ki haƙuri, ni dama ba da ke nake ba. Hajiya Mama ce nake gaya ma abin da ya faru, me ya faru?"
Cikin mugun ɗaura fuska ya tambaye ta. Rai a ɓace Hajiya Mano ta ce, "Mohan." Tuni ya dakatar da ita ɗan zababbe ya ce, "Mom, please. Ta faɗa miki me yake faruwa yanzu." Nan ya daka mata tsawa, tsorace ta fashe da kuka ta fara faɗa tun daga farko har ƙarshe. Daga abin da ya faru ta ce, "Mom, sharrin sheɗan ne fa, ai kuma na ba ta haƙuri." Cike da mamaki Hajiya Mano ta ce, "Nusaiba, har za ki ce wa ‘yar uwarki karuwa a gidan nan?" Ta ce, "Mommy, ki yi haƙuri, na yi kuskure," ta faɗa jikinta tana kuka sosai. Shiru Hajiya Mano ɗin ta yi don maimakon ta ji zummai yi mata faɗa a ranta, wani tausayinta ta ji. Hajiya Mama kamar an kunna ta masifa take, inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta ce, "Lalacewar zamani girman bariki ko? Har ke kin isa ki kira matar yayanki karuwa, ba a gicciye ki ba. To ai dama na san ruwa baya tsami banza sam, ko da can ma aiki ce sheɗaniyar." Nan ta juyo kan Mohan ta ce, "Nan gaba idan ta sake faɗa magana makamancin haka ka faɗa min, ni zan ɗauki mataki da kaina ko kuma na kai ki gaban Turaki ya ji abin da kike yi da kunnensa." A tsorace ta tsuguna ƙasa cikin kuka ta ce, "Haba Hajiya Mama, don Allah ki haƙuri. Kar ki faɗa ma Daddy, wallahi ba zan sake ba, sharrin sheɗan ne. Banafsha, ki haƙuri," ta ci gaba da kuka. Hakan da take sai bai yi ma Hajiya Mano daɗi ba ko kaɗan. Ita Banafsha wace ce da za ta sa a taro wa ‘yarta haka da masifa? Hannu ta sa ta ɗago Nusaiban tana cewa, "Ya isa haka to. Waye baya laifi? Ai gwara ke kin ba da haƙuri. Wasu za ka musu magana tsabar raini sai su yi maka shiru kuma ba a ganin laifinsu. Mu je, je ki kwanta, ni zan raka ki." Hajiya Mama na nan tana ƙuƙuni ko a jikinta sai ma daɗa jaddada mata take cewa Banafsha matar wace a wajenta kuma matar wa tamkar uwa ce. Ƙarshe ma ta kan Banafshan suka koma ɗaki suka bar su a nan. Shi kam ya ja baicin mahaifiyar nasa, don haka bayan ta ya bi, amma sai bata kula shi ba sai da ta ajiye Nusaiban a kan gado tana rarrashinta. Cikin gungunin ɓacin rai ta ce, "Wannan sam ba adalci ba ne. In wasu za su ware Nusaiba a gidan nan, kai ma sai ka goya musu baya. Ko dan Nusaiba ba jini na ba ne kake neman fifita wasu a kanta?" Shi dai Mohan kallonta kawai yake, bai san me zai ce mata ba, gaba ɗaya bai fahimci me take nufi ba da al'amarin Banafshan ba. Sosai ta ɗaure fuska ta shiru, can ya ce, "Mom, ki ɗauki abu, kin ɗauki abin da zafi. Kenan Nusaiba ta yi laifi ba zan ɗauki mataki a kanta ba sabida ba jinin mu ɗaya ba." A sallah ta wura mishi ta ce, "Wani laifi ta yi bayan duk haƙurin da ta bayar akan wata sa'arta? Banafsha ai age mate ɗinta ce ko? Ya kamata ku dinga yi mata uzuri, gaba ɗaya yara ne. Ya za ka biye ana wulaƙanta min ya?" Zai yi magana ta ce, "A'a, dakata min, gaskiya ban ji daɗi ba, kai ma maza ka sake tunani, abu ne na family, na faɗa maka kenan." Aladabta ya ce, "To ma, I'm sorry." Nan ta fita ta bar shi, ko kulawa ba ta yi ba. Sauke ajiyar zuciya ya ɗaga kafaɗansa yana furzar da iska a hankali ta baki. Washe gari da safe da shike ranar ɗaurin aure ne, ko ina ya ɗau dirin hidima sosai. Musamman fat ɗin Hajiya Manu da iyayen amarya Anisa, dan su suka fara nutsata da nasiya kafin su Hajiya Mama. Yanzu za a yi dinner washe gari da safe, Anisa da mijinta za su tafi can Denmark inda suka shirya honeymoon ɗinsu. Tun daga bayan ɗaurin aure iyaye da kakanni suke fara jimamin rabuwa. Duk da Hajiya Mano da cikin Hajiya Maman ta kwana. Ɓangaren Nimra kuwa, bayan jimamin rasa masoyiyarta Anisa da za ta yi. Yau ga wani tsananin kishi da ta ɗaura cikin ranta akan Banafsha. Yanzu haka abubuwa da yawa na damunta game da ita. Dama kuma hidiman ne ya riƙe ta a wuya. Bacin nan ba wanda ya san yadda take. Allah Allah a koma gida ta ci gaba da makircinta. Anko ɗin farin les aka yi gaba ɗaya matan gidan, maza kuma suka sha sky blue gizna mai ɗan karen tsada da taushi. Sai dai su a can guest house ne suka tari bakinsu da amarya da kuma Jirgin da su Jamila da za su raka ta. An sha make-up na kece raini, ana ɗaukar professional hotuna da amarya a farfajiyar mansion ɗin wanda yake ya haɗu sosai da fulawoyi abin burgewa. Bayan kayan alatu da ke jikin amarya, idon kowa akan Nimra yake, domin kuwa ta tsokano ƙara'i ba na wasa ba. Ɗankin rigar lace ɗinta fitted mara hannu da tsago gefe da gefe, gashi ya kama ta. Jan kitson attachment ɗinta ta yi. Nan ne ya daɗa haska ta. Su Jamila ke zuga ta suna mata fadanci, wasu ke cewa ai ta fi amaryar ma jan kayan kuɗi. Dan daga kan sarƙuna na gwalagwalan kowanne guda ɗaya miliyan 4 ne da 500. Har takalman da jakar nata mai normal high heel sandals ne, shi ma 15 miliyan ne, ga expensive make-up da ta sha, abin da ba a cewa komai. Irin zugin da ta sha a ranar har wani jira take Mohan ya dawo su yi hoto. Ana cikin haka da yamma can duk an fito, ƙawayen amarya za su tare a otel ɗin da za a yi musu shirin dinner. To ƙawayen Hajiya Mano sun zo su ma a nan ma Nimra kawai ta kira tana nuna musu kwalliyarta da uban kuɗin da ke jikinta. Abin alfahari ne a wajenta, ko ba komai ai da take a matsayinta na mata mai wacce ta kasance designer kuma mai ji da kuɗi. Standard ɗin Nimra ne da za ta iya nuna wa ƙawayenta. Kenan sun san ita ma ba a baya ba. Nimra kuwa an samo abin da ake so sai washe baki take tana kisisina tana ƙara ma Hajiya Manur aji. Wani abin idan an tambaye ta, ta san ita ta siya, amma sai ta yi ƙarya. Ta ce ai da muka je China da Mohan ne siya min a gift. Kuma fa ban ce masa ina so ba. Sai ta yi dariyar rigima ta ce Mohan ai yana ji da ni sosai," sai a saka dariya. Su kuwa burge su take nan sai su yi ta zuba compliment. Hajiya Manur kuwa tana jin kanta ayaba ta ayaba wa surukar tata. Tun farko shi yasa bata wani damu ta ji asalin labarin da ya musabbabin auren Mohan da Nimra ba. A ganin ta Nimra ba wata matar banza ba ce akan Mohan, ai yar lady ce, so kwana so ƙwarya ta bi ƙwarya. Ana cikin shagali wata mata da bata cika magana ba cikinsu ta ce, "Yamma ya yi fa, mu je mu ma mu shirya." Nan suka mimmiƙe aka fara fitowa tare da Nimra Hajiya Manur suka fito. Ita sai can side ɗin motar amare yake. Maryam ta zo ta ma Banafsha ita ma ta tafi, sai ta fito rakata. Ita kan simple riga da zani aka yi mata classic Buba. Bata yafa gyale ba, ta yi ɗauri mai kyau. Cikin suma kanta har ya fito. Shape ɗin jikinta da yanayin takunta da kuɗi aka ce, ka bambanta da kyau da ta yi ba za ka iya ba. Ita kan ko kaɗan ba ta damu da wani burga ba, asali ma ba ta san kuɗi komai ba ta sa kuɗi a jikinta ba. Ganin Hajiya Mano ɗin ya sa ta rusuna ƙasa, ita da Maryam ɗin suka gaishe su. Dukansu matan suka saki baki. Wasu ta burge su sosai, wasu ma sun mance Mohan na da mata ta biyu bayan Nimra. Wasu kuma gulma ce ke cin su ɗauke da fara'a babbar ƙawar Hajiya Mano. Wato Hajiya Surayya ta ce, "Banafsha ce ta girma ka?" Hajiya Manu sai da ta murmushi ta ce, "Eh, ta gama sakandare. Aikin manta ko?" Ta ce, "A lallai kam, to Allah ya miki albarka." Banafsha ta ce, "Amin, sauran ma haka." Nan suka tafi ta hanyar gate, duka matan wajen sata kallon su ake. Ɗaya mata da ke gefen da Hajiya Manu take, wato Hajiya Buki matar gwamna ɗin Ibadan, ta ce, "Wannan ai second wife ɗin ita ce ko? To ina za ta je haka kamar wata budurwa, ko dai ba su tare ba ne har yau?" Hajiya Manu ta ɗan yaƙe ba ta ce komai ba. Ai kan faɗa mata dai Buki, wani yarinya ɗan ya shata baka, ai gwara kuna sa mata ido. Kar wata rana ta jawo muku babban abin kunya, domin kuwa maza za su bi ta. Hajiya Karima wata ita ce tafi kowa azizi ta kwalliyar Nimra ɗazun ta faɗa.
Su biyun da suka yi magana suka taɓa baki. Hajiya Mano dai bata ce uffan ba, ita dama irin ƙananun maganar nan da ke burkita ta kenan. Su Banafsha sun kusa kai rabi ta sa aka kira ta ta dawo. Ta ce, "Banafsha, ina za ku je ne haka?" Ta ce, "Momi, zan raka Maryam ne." Ta ce, "A hakan shi ne ba za ki yafa wani mayafi ba? To maza shige gida, rakiyar ya isa." Ba musu ta ce, "To Ami." Minti 2 ba ta ƙara ba ta shige ciki, ba su fasa ba suka ci gaba da ƙananan surutu. Ni wallahi ina da ‘ya kamar wannan bata isa ta ce min tana da saurayi ba. Shekara 16 ai sai makaranta kuma. Dariya ta ce, ai ni tsoro na banan take bani. Ƙuruciyar zuciya ce da su fa yanzu yaran nan. Da ba a sa musu ido sai ki ga sun fara wani iskancin. Eh kai, ai yarinya ce bata san ma me auren ba, su hakan ba zai yiwu ba. Duk sai suka birkita ma Hajiya Mano tunani, daga um sai um kawai take cikin ranta tana jimami. Ajiya zuciya kawai Hajiya Surayya ta yi ta ce, "Gaskiya ba ku adalci Mano. Ba ku yi adalci ba." Da aka yi me? Ta tambaya. Da haka ko da za ku yi fatan alheri sai ku bi ta da mummunan zato. Wannan bai yi ba, ni ban ga laifin yarinya don ta fito haka ba, ai harabar gida ne. Yawan akwai abin magana a gidan nan to a jikin waccan ne, ta nuna Nimra daga nesa ta ce. Nisan ba ta yi min kama da ta san igiyar aure na kanta ba, ku duba diresin ɗinta. Kamar a tsirara fa take yabawa don Allah, ko don yarinyar tana da ladabi ne kun samo gangarar zuba sharri bakinku. A'a dakata Hajiya Surayya, ke dai baki fahimce mu ba. Nimra kam ai ta girma kuma za ta iya kula da kanta, ta san zafin kanta. Oh, gaya mata dai matsayinta na surukuwar Manur, ai wannan kwalliyar da ta dace ta yi, ko so kike ana gulmarta. Ki ga fa yadda ta yi fashion ɗinta, me haka kika ce kamar baki waye ba. Wata ma ta ce, "Gaskiya ita ta zo a faɗa. Ki sa ido sosai a kan rayuwar ɗanki." Kada kai kawai Hajiya Surayya ta yi ta ce, "Lallai kun yi nisa fa, ni ban ga aibin yarinya ba. A wannan lokacin duk muni duk ma me ya cuce ta, kin ga ai ƙuruciyarta ya karɓe, shekara 16 fa kika ce. Mohan kuma yana shekara 33 zuwa 34. Wallahi morarta zai yi nan gaba." Kawai tsaki suka ja, "Nan gaba kika ce, to ai sai a jira nan gaba, yanzu kam yarinya bata kai ba." Hajiya Manu da ke jin muhawarar su ta ce, "Gaskiya ne, ni ma ba na supporting ɗin wannan auren da aka yi mata. Na so a ce yarinya ta kai ko shekara 20 shine daidai." Hajiya Surayya ta ce, "Son samu fa kuka ce. To da bai samu ba fa, lallai Manu na raina wayewanki yau." Hajiya Surayya ta taɓa baki. Hajiya Buki ta ce, "Ya isa haka dama Surayya, haka kike ko da yaushe ke kice zaki wani wa'azi akan ra'ayinki. Manu ki tsaya dai ki biye mata, kina sanya ki ga halin yara. Wallahi kuwa ki biye mata. To Allah ya kyauta, ni dai bana cikin shirman nan. Yarinya a wajena ta kai aure," Hajiya Surayya ta ce. Nan dai suka yanke magana aka ɗunguma aka je shirin dinner. Da bayan isha'i Banafsha na zaune gaban TV a ɗaki, sanye take da riga da fari gad mai ɗan shara shara, sai wando da ya irin fela ɗin nan, duka jajaye ne, sai taban kaf shi ma duk ja ne. Ya mata kyau sosai, duk ana ta rububin shiri nan ita tunanin mijinta take. Tun safe bata gan shi ba banda wayar da suka yi don yau ta ce masa jollof rice da busasshen kifi take so. Sai ya aiko kuɗi akan a siya irin kifin a yi mata. Har ta ci kuma ga sauran kuɗin nan da yawa ta ajiye, ta rasa me za ta yi da shi. Anti Zara ce ta kira ta, "Banafsha. Huda Fadul ta aiko kayan, zo mu je ki gwada ki gani ko za su yi miki kyau," cikin fara'a ta faɗa. Ita ko Banafsha da murmushi ta taso ta biyo bayanta tana tunowa.
A hoto kawai suka ga design ɗin kayan, sai Uncle Baran ya masa wasan ai zai dace da ita, shi ma ya sa aka yi mata irin dinner gown ɗin nan ce pink. Sai wani murmushi take a cikin ranta ta ce yaya Mohan kenan. Gaskiya yana da mutunci. Farin ciki ta ji a ranta sosai. Consultant ɗin da ta kawo kayan ne ke nuna mata repost ɗin irin portrait likes ɗin da kayan suka samu a Instagram. Ita take so ta gani a jikinta amma sam ta ƙi. Kayan simple ne, sun yi kyau sosai, ba irin hayaniyar design ɗin nan a jikin kayan. An tsara shi kam sosai, ya yi kyau. Don kuwa Mohan ya san kan tsarin dressing ɗinta ba na wasa ba. Suna cikin haka sai gashi ya shigo. Consultant ta ce ita za ta tafi. Anti Zara ke amsawa tana cewa kar ku damu, ai muna tare da ku saboda kun iya kaya sosai. Zan turo muku what the story behind it. Banafsha ta yi dariya wanda ya yi sanadiyar haɗi idan su yana ɗaga bakin ƙofa. Wani murmushi ta saki mishi. Ganinta cikin farin ciki ya sa shi sauke wani ɓoyayyen ajiyan zuciya. Wajen shi ta nufo da kayan a hannunta tana murmushi cikin aminci. Anti Zara ke daɗa a bashi dariyar shi kam. Ai ya kamata yau kam doctor ya sha shagwaba. Gown kam ya haɗu sosai, saura ku samu mu ɗauke ku a hoto. Ya ce ki tafi, mijinki ya tafi ya bar ni. Za ki sa ni a gaba ko? Ta yi dariya ta ragumo nata kayan ta ce yanzu zan bi shi ai. Yau kam wani sabon auren ma in ta kama za mu yi muku. Duka suka yi dariya ta wuce ta bar su. Wani kallo da ya bi ta da shi ya sa ta ji kunyar shi. Hannu ta ɗora a kan ido tana murmushi, kayan ya yi kyau ko? Ta gyaɗa mishi kai. Hannunta ya ja ya ce to mu je ɗaki ki nuna min. Nan suka haura sama zuwa room ɗin shi. Suna isa tsakar ɗakin ya ƙyale ta. Sauke ajiyar zuciya ya yi lumshe ido. Na gaji ne ya faɗa kan gado da kaya a jikin shi. Kallo kawai ta bi shi da shi ya cikin ranta tana so ita ta fara saka masa kayan ya gani. Sai ta shigo da shi a hannunta. Rigingine ya jawo filo ya ɗora a kan shi, hannu kawai ya mata. Ta hago ta same shi a jikinsa ya kamo ta ta faɗo suna fuskantar juna. Baki ji me nace ba ne? Ya shafa gefen fuskarta. Sai ta ɗan zumburo masa baki ta ce me? Ya ce na gaji baby. Tunanin me kike yi? Sai ya hura mata iska a fuskarta. Wani bugu ƙirjinta ya yi a yayin da tsigar jikinta ya amsa. Za ta ƙwace jiki ya matso ta ya daɗa rungume ta ta ce yaya Mohan, ta sakalce mishi cikin wani fitinannen kisa. Wani lumshe ido ya yi gaba ɗaya, muryar nata ya yi sending hanyar jinin shi. Yanayin da ya sa ya saki jiki a idanun shi ya sa mata fargaba. A take ta mai da kanta kan ƙirjinsa ta lafi tana jiyo bugun ƙirjin shi. A hankali ya shafa fuskarsa, duka suka lumshe ido cikin tsananin kwanciyar rai. Na yi missing ɗinki yau fa, ya tambaya ko kin yi missing ɗina? Daidai wajen da ya bayyana shatin ɗan hawayen nata da ɗan ya zubo. Shiru ta yi masa tana ƙara lafewa, motsin hannunta akan fuskar shi yana ƙarawa. Ta dago suna kallon juna. Baby, kin ci abinci? Ta ce eh. Kaifa tun ɗazu baka dawo ba? Ta ɗan marairaice murmushi. Lips ɗinsa ya so ya ɗora a kan nata ya mata kiss. Ya ce sai yanzu kika tuno da ni? Na je ai wata ta bani na ci na ƙoshi. Wani taɓa baki ta yi ta murguɗa masa ƙaramin bakinta. Ya ce menene haka? Tuni ta haɗe rai sai ta janye jikinta a nashi. Miƙewa yana dariyarta cikin ransa ya ce lallai za a yi jarababben kishi a nan. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.